A yau, 10 ga watan 10, shekarar 2023, mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ke ƙaddamar da jami'an tsaro na musamman waɗanda aka ba horo, wato Katsina Community Watch Corps, tare da ƙaddamar da motoci guda 70, babura guda 700 domin yaƙi da ta'addanci da kuma rashin tsaro a lunguna da saƙo na jihar Katsina.
Mun yi ma mutanen jihar Katsina alƙawarin cewa idan duk za mu kashe kuɗin jihar Katsina mu kawo tsaro a jihar Katsina, in Allah ya yarda za mu kashe da izinin Allah, kuma Allah zai taimaka mana. Yau rana ta zo da muka fara yin batch na farko na irin wa'annan jami'ai namu na kanmu, wa'anda suka yadda, iyayensu suka yadda, danginsu suka yadda, matansu suka yadda su zo su kare mutane da dukiyoyinsu a jihar Katsina. Muna kira Allah Ubangiji ya ƙara maku ƙarfin gwiwa domin ganin cewa mun tabbatar da zaman lafiya a jihar mu da wannan yanki namu na arewa maso yamma da ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Muna godiya ga Allah da 'yan majalisar dokokinmu na jihar Katsina wa'anda cikin gaggawa, cikin sati 2 da muka kai musu wannan doka, suka ƙaddamar da ita, suka ba mu haɗin kai, suka yarda mu yi wannan abu da muke yi a yau. Don haka muna godiya ga duka dattawanmu da tsoffin janaral ɗinmu na jihar Katsina wa'anda ba dare ba rana suka zo suka horar da yaran nan, ya tabbatar da cewa yau ga yaran nan wanda duk wani ɗan jihar Katsina zai iya yin alfahari da waɗannan yaran da ke tsaye gaban mu. Muna godiya ga Allah da wannan dama. Gwamnoninmu da suka zo, ‘yan uwana, abokaina suka zo domin su ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen gudanar da wannan na aiki na alheri da muke yi. Mutanen jihar Katsina na godiya gare ku, mutanen jihar Katsina ne muku fatan alheri. Iyayen sarakuna sun ba da gudunmuwa, sun ƙara mana ƙarfin gwiwa, sun ƙara tabbatar mana da cewa koyaushe nake neman haɗin kansu wajen kawo zaman lafiya a jihar Katsina, shirye suke su ba mu haɗin kai da goyon baya.
Al'ummar jihar Katsina, a ci gaba da yi ma mai girma gwamna addu'a. Allah ya ƙara taimaka mashi, kuma Allah ya bashi ikon cika ƙudurrukan da yake da suna alkhairi. Na gode.